Jama'a assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a kullum ina kawo muku airdrop masu amfani waɗanda daga baya kuna samun alkhairi sosai a cikinsu. So kamar yanzu ma za ku kalli na ajiye muku sabon airdrop, sannan waɗanda suke bibiya na a WhatsApp suna ganin mafi yawancin status ina yin shi akan wannan token. To gaskiya wannan token ne wanda duk wani wanda yake cikin harkar cryptocurrency ya kamata ya mallake shi tun kafin ya shiga kasuwa, domin suna da use cases babba masu faɗi, sannan kuma use cases wanda ba a taɓa yi ba. A yanzu dai kafin dai na yi nisa tukunna da yi muku jawabi akan shin wannan token ɗin, zan nuna muku yanda za ku yi shi wannan airdrop ɗin cikin sauƙi. Za ku kalli za su ba ku ƙwaya miliyan 1 ne, sannan idan kuka yi referring ɗin mutum za su ba ku ƙwaya 300, sannan za su fara yin ICO ɗin shi nan da kwana 10 ne. Don haka kowa ya samu ya yi, sannan kuma ya samu ya saya wannan token ɗin. Da zaran ka shiga za ka kalli sun baka Google Form ne, ana cewa abin wai kamar survey hat. Zaka ce claim crypto bank ɗin nan, zaka taɓa kan kamar yadda kake gani, zaka taɓa kan open, zaka yi joining ɗin a Telegram channel ɗinsu. Kamar yadda kuke gani suna yin posting, nima daga nan gurin na kwafo muku shi wannan. Sannan zaka da zuwa nan gurin, zaka yi musu submitting ɗin username ɗinka na Telegram kamar yadda kuke gani. Yanzu zan yi musu submitting ɗin nawa kamar kuke gani. Bayan na yi submitting ɗin nawa, na zo nan gurin again, zan yi join ɗin group ɗin su na Telegram instead of wannan. So yanzu na yi joining, shi ma the same username zan sa musu tunda dai dukkan su akan Telegram ne. To don haka zan sa musu username ɗina na Telegram kamar yadda kuke gani. Yanzu kuma sun ce mun na yi following ɗinsu a Twitter. To don haka, domin saboda mu Najeriya muna da matsalan Twitter, idan dai ka tashi ka danne kai opening ɗin kamar yadda kake gani haka nan nake yi, kawai za ka kunna VPN ɗinka ne, zamanto kana yin amfani da VPN. Bayan ka yi following, kawai sai ka taɓa musu like, sannan kuma ka yi retweeting ɗin post ɗinsu. Bayan ka gama wannan abin, kawai abin da za ka zo ka sai ka yi, sai ka duba wannan sai ka yi musu submitting ɗin username ɗinka na Telegram. A yanzu ni ma na yi submitting username ɗina na Telegram. Na referring ɗin mutanen da su shine username ɗin su na Telegram. Yanzu tun da dai na kwafo ne direct daga can gurin, ba wai wani ba ne ya referring ɗina, amma kuma zan samu username na Telegram saboda kuma duk wanda zai a nawa username ɗin da zai sa matsayin wanda ya referring ɗin sa da. To da zarar ka kuma, abin da zaka yi shine zaka zo ka zaka saka musu address ka na BEP Smart Chain, ma'ana Binance Smart Chain daga cikin Trust Wallet. Zaka tafi ka kwafo Binance Smart Chain address ɗinka, sai ka zo ka sai ka yi musu pasting kamar hakan nan. Da zaran ka zo ka kayi pasting a nan gurin kamar haka, abin da dama nake so na faɗa muku shine ya kamata kowa idan dai zo shi nan gurin yayi considering ɗinsa, ya taɓa yes, sannan kuma ya ƙara yin submitting ɗin address ɗinsa ɗin nan a nan gurin kamar yadda kuke gani, ko kuma ma zai iya taɓa yes kawai tun da dai ga nan address ɗinsa a sama. Shi amfanin wannan gurin shine za su fara ICO on 1st July, sannan kuma duk wanda ya taɓa wannan yes ɗin, da zaran ya yi amfani da address ɗinsa ya tura musu wannan yana son ya siya wannan token ɗinsu na crypto bank ɗin, za su yi mar 20% discount, ko kuma bayan abin da ya siya su ƙara mar 20% akan abin da ya siya. To don haka gaskiya wannan duk ma wanda bai sani ba, idan dai yana cikin harkan cryptocurrency, ya kamata ka sanar da shi domin ya samu ya amfana da shi wannan abun. Sannan ga nan details ɗin ranar da za su fara airdrop ɗin da sauransu. Bayan ka gama, kawai abin da za ka yi, kawai ka taɓa kan wannan submit ɗin kamar haka nan. Yanzu submitted, thanks for taking time to complete YYY. To bayan ka gama shi, gaskiya sau ɗaya ne ake iya cika shi. Yanzu zan je ni zan nunnuna muku jawabai akan shi wannan token ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu idan dai za ku bibiye ni, za ku kalli wannan shine website na shi wannan token ɗin. Da zaran kun shiga kamar haka nan, zai kai ku zuwa cikin site ɗin wannan crypto bank ɗin. Za ku kalli jawabai akan shi. Coin ne wanda shi kaɗai tukuna ya haɗa use case na SafeMoon, Shiba Inu, Safe Star Free Coin, SafeMoon Cash da sauransu. Saboda shi kaɗai idan dai kana yin holding ɗinsa zai na ƙaruwa. Duk transaction ɗin da aka yi zai caji 10% daga cikin transaction fee, sannan kuma zai raba 5% tukunna a users ɗinsa waɗanda suke current users. Sannan bayan nan yana da wani feature wanda yana yin liquidity locking, kamar dai yanda dai SafeMoon yake yi. Duk bayan transaction da aka yi zai ciri wani percent daga cikin liquidity, zai yi locking, sannan kuma yana yin reflection, sannan kuma duk transaction yana yin burning, yana ƙona wani total supply daga ciki. Zan yi muku next video wanda zan nuna muku akan menene potential wannan uses cases ɗinsa. Zaka zo ka zaka taɓa a nan gurin, zaka kalli duk abin da kake so ka gani. Yanzu zaka kalli yanda zaka siye shi bayan sun yi list ɗinsa, yanda zaka siya IEO ɗinsu da sauransu. Za su fara free sale ɗin nashi kowane ƙwaya miliyan 200 akan dala 20, ₦10,000 kenan, a sati biyun farko, from 1st July zuwa sati 2. Bayan second First kuma za su fara yin shi 100 million ne akan $20. Ka kalli a sati biyun farko ma tukuna zai ninka kuɗinsa. Bayan nan gurin kuma duk wani agent ɗinsu zai na samu akan 20% discount, 20% bonus kenan. Bayan nan gurin kuma za ka zo ka za su yi listing ɗin shi on 1st August. 1st August za su yi listing ɗinsa a PancakeSwap, sannan za su saka 100 million ɗinsa akan $50. To ka kalli idan dai har kai ka samu ka siya wannan 200 million ɗin naka nan, za su shiga kan $100 tukunna, ka samu wajen $80 a matsayin bonus. Sannan kuma ka jira shi. Za ku kalli ganan irin potential yanda suke so ya ɗaga da sauransu. Za ku kalli irin wannan logon shi da sauransu. Sannan kuma idan dai kuka zo ku za ku kalli step by step yanda za ku siye shi bayan an saka shi a Telegram da sauransu. Wannan nake so na ce PancakeSwap. Sannan bayan nan gurin kuma za ku zo ku about us ɗin nan, kamar yadda kuke gani, shi ma za ku duba, za ku kalli yanda za su wannan ganan asalin wa'anda suka ƙirƙiri token ɗin. Wannan ita ne ake ce mata Lisa Meitner, CEO na Crypto Bank, 'yar Germany ce, tana Potsdam, Berlin. Sannan kuma za ku kalli ganan office location ɗinsu, contact page ɗinsu, ganan project white paper su. Za ku kalli sun nuna muku project white paper kamar yadda kuke gani. Idan dai kuna son ku sauke project white paper nasu, kawai abin da za ku yi, ku danne nan gurin kawai, ku taɓa kan open, zai muku downloading ɗin wannan white paper su. Sannan kuma za ku karanta shi step by step, insha Allah za ku fahimce shi sosai. Yanzu nan za su yi requiring ɗina ne na tabbatar musu da cewa eh, ni ba robot bane. Yanzu na zaɓi tractor ko, to shikenan. To dai gaskiya kamar yadda kuke gani, duk wanda ya san cryptocurrency uses cases ya kamata ya duba wannan uses cases na wannan token ɗin. Kamar yadda kuke gani za ku kalli. Sannan na farko tukunna, shi wannan uses cases ɗinsa na farko tukunna, circulating supply ɗin shi 500 trillion ne. Total supply ɗin shi daidai yake da na SafeMoon. Sannan kuma bayan haka circulating supply 500 trillion, sannan za su yi burning ɗin rabin total supply 50%. Sannan kuma IEO ɗin kawai za su yi na 10% ne. Don haka ya kamata ku samu ku mallaki wannan token ɗin. Za ku kalli ganan roadmap ɗinsa, starting airdrop and bounty, ganan airdrop ending, waye ICO pre-sale. Sannan ganan za su yi listing ɗin shi a PancakeSwap, a Crypto Bank pair ɗinsa BNB za su samar, Julswap ma za su yi listing ɗinsa, zanen full liquidity adding da sauransu. To gaskiya ya kamata kowa ya samu ya mallaki wannan token ɗin tun kafin ya yi mana nisa sosai. Duk wanda ka san yana cikin harkar cryptocurrency, wanda ka san cewa shi ma zai amfana, ya kamata kai mar sharing. Sannan kuma ga nan explorer nasu, idan da kuka je kuka duba za ku kalli tukunna har sun yi a contract address ɗinsu, an yi verification. Abu mafi wannan a'ala shine za ku kalli tukunna a wannan list Crypto Bank ɗin gaba ɗaya total supply ɗin yana holding kafin a fara komai. So wannan shine yake tabbatar mana da cewa project ɗin nan is secured. Sannan kuma idan dai kuka zo kuka duba ga nan contract address ɗinsu, da zaran kun shigo cikin Trust Wallet ɗinku kamar haka, za ku iya kunna shi. A gaskiya zan so mutanenmu, kamar yadda kuke gani na nuna muku yadda za ku ɗora shi wannan token ɗin, add custom token, kawai ku yi pasting, sannan kuma ku canja network ɗin ya koma na smart chain. Ban san ko ya yi ɗazu ko kuma bai yi ba. Yanzu za ku kalli zai nuna mun kawai kai tsaye, za ka kalli ya nuna ma. So za ku shiga cikin Telegram channel ɗinsu, gaskiya ku dudduba, akwai white paper da suka sauke, ku karanta, ku yi binciken ku. Gaskiya ya kamata ku mallaki wannan token ɗin sosai ba kaɗan ba.